In kuka cire shi,
Za mu yi maganin ku, gidan ɗariƙa ne.
Eh, gidan ɗariƙa ne, gidanmu ne, ba za mu yarda ba.
Wanda ya da hadisi 400,000 a kansa, to zai iya bada fatawa. To jama'a, da Allah, yanzu idan mun kalli wannan qadiyya ta Marwazi da Ahmad dan Hanbali, to ya za mu auna ta a wannan zamanin nan? Saboda haka lalle ne sai mun tsaya mun kalli al'amuran da kyau. Idan mun kalli magabatan nan, dan yanzu misali wayanda suka yi wa Muwatta sharhi kaɗai, in ka kalle su ka san matsayinsu a cikin musulunci da ƙwarin haddasu da irin karatunsu da kuma cewa muƙallidai ne ga mazhaba, ai wannan kaɗai ya ishe ka gane cewa wurgi da mazhaba ba aiki ne na ragwage ba, sai ƙwanjinka ya kai zaka fara. Misali, Ibn Abdulbarr Annamiri, abokin shi wancan da muka faɗa da za a Khatib al-Baghdadi, zamani ɗaya suka yi, kuma duk abin mamaki shekara ɗaya suka rasu. Kowanne ya rasu shekara ta 463, duk shekarunsu ɗaya lokacin da suka rasu baki ɗaya. To wayannan mutane, ai shi wato Ibn Abdulbarr ya yi wa Muwatta sharhi da littafi ɗai-ɗai mai kama da Muwaɗɗan nan wanda bai gaza littafi 50 ba. Akwai littafinsa a Tamhid. Tamhid ɗin nan, wato in mutum ya kalle shi da kyau, wajen juzu'i 25 ne. Haka nan idan mutum duba Istizkar, wajen juzu'i 30 ne. Haka nan ga irin sa at-Taqassi, littafin sa ne, sharhi ne din na Muwadda, duka bayani yake akan Muwadda ta Imam Malik. Za ga duk wannan yayi hidima ne ga Muwadda ta Imam Malik. Sannan ga irin su Baji, Abul Walid Albaji, wato wanda ya littafin Almuntaka, shi ma haka 474 ya rasu. Kaga shi ma babban malami ne a cikin zamaninsa, Abul Walid Albaji. To ga littafin sa Almuntaka, sharhin Muwadda ne. Saraka Muwaddan nan an mata sharhohi da yawa, amma abin mamakin, musamman abin da nake jan hankalin yan uwana akai, shine galibin masu wannan aiki zaka ji masu riko da mazhaba ne, masu muƙallidai ne da mazhaba. Za ga Ibn Abdulbarr Almaliki ne, Baji Almaliki ne, Alƙali Iyad yana da littafi ko wato yana da littafi wanda ya tattara Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Muwadda ta Imam Malik, ya haɗa su guri ɗaya, sai ya dinga ɗauko wato a lafuzza a ciki, wato ya dinga bin su bisa tsarin alfaba'iyya ko wato alphabet kenan. Haka yake bi duk wata kalma mai wahala sai ya ɗauko ta a cikin Sahih Bukhari take ko a Muwatta Malik take. Idan alifi ne, sai ya bi alifin har ƙarshe, in ba'un ne, sai ya bi shi har ƙarshe. Sannan kuma abin mamaki, shi ba wannan lokacin, ma'ana ba lokacin kwamfuta bane ba, ba lokacin kwamfuta bane ba lokacin da alƙali ya wannan aikin, domin shi ma alƙali 544 ya rasu. Yau tsakaninmu da shi Alƙali Iyad shekara 901 tsakaninmu da Alƙali Iyad da rasuwarsa. Amma mu duba irin aikin da yawa Muwadda ta Imam Malik, wanda ya Sahih Bukhari, wanda ya Sahih Muslim, ya haɗa su a guri ɗaya, ita ce su, ya kira shi da suna Mashariqul Anwar ala Sihahil Asar. Shi ne abin da wani malami yake waƙa daga cikin malaman gabas, domin shi ɗan yamma ne, ma'ana ɗan Andalus ne, yana ɓangaren Magrib. Yana cewa: "Mashariqu anwarin tabaddad bi sibtati wa min ajabin kaunul mashariqi fil garbi." Abun mamaki, aka yi mashariqu ta zama a garbu, ai kamata ya mashariqu ta zama to a sharqu ba a garbu ba. To Allahu alam haisu idza risalatu. Saboda wannan yana ƙara nuna mana a girman aiki da su waɗannan malamai da irin hidima da suka yi wa addinin musulunci. Amma abin mamaki shine ba wanda ya ce na fi ƙarfin maza ba, na fita daga mazhaba, ni mazhaba na fita daga cikinta, ni ma zan karɓa daga inda malaman maza suke karɓa. Ba a yi haka ba. Ka san ashe mu a yau mu irin wannan da'awar, ashe akwai gyara a cikinta. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Bangare na biyu kuma shine istibdadi a yau da za mu samu kanmu ci ai ga hadisi, saboda haka mu hadisi ya zo, saboda haka tunda hadisi ya zo mun saba da kowa kansa. Kana tunanin hadisin da ya zo ma bai je musu ba? Yanzu misali da ake magana hadisi 100,000, 400,000, dubu kaza da sauransu, mu yanzu an tattara hadisan yanzu, har ma da ake magana cewa hanyoyi ne da sauransu, ba wai zahirin hadisin ba, ko da hanyoyin ne, ai ba za mu iya samun irin wannan hanyoyin ba yanzu. Saboda me? Saboda indirasi. Babban misali, yan uwa, a wato Ahmad dan Hanbali, Abu Zur'at Razi, kamar da Imam Suyuti kawo cikin Tadribur Rawi, ya kawo bayanin cewa Wato Ahmad dan Hanbali ya haddace hadisi alfu alfi hadisin, ma'ana hadisi miliyan 1, hadisi 1000 sau 1000. Sai aka ce da Abu Zur'a, ya kai ka san ya haddace hadisi 1000 sau 1000? Sai ce wallahi zakartul abwab, mun zauna da shi babi babi, muka yi muzakara da shi babi babi, sai da na hadisi 1000, hadisi 1000 sau 1000. To yanzu Imam Suyuti a littafin da wato Abdulwahab Sha'rani ya rubuta, a Dabaqatu Sugura, ba al-Kubra din ba, a Dabaqatu Sugura, a farkon abin da Imam wato Sha'rani fara kawowa tarihin Suyudi ya kawo. Da ya kawo tarihin Suyudi a ciki, sai ya kawo magana cewa a Imam Suyuti ya je ya yawata garuruwa har Biladu Sudan ya shigo, kuma ya kewaya ya nemo hadisai, ya faɗa ya haddace hadisi 200,000 a kansa. Ya ce kuma da ya samu su da ya ƙara. To Imamu Suyuti ya haddace hadisi 200,000 bayan zamanin Ahmad dan Hanbali, tsakanin sa shekara 700 da wani abu. To amma kaga wannan ke ƙara nuna mana indirasin yadda al'amuran suka dinga zama kenan. To ya kuma wannan zamanin namu a yanzu, har da wani hadisi zai zo maka yau wanda su bai zo musu ba, kuma hadisin in ma ya zo ma kai sai ya gan shi ta hanya ɗaya, su sun gan shi ta hanyoyi da yawa. Ɗaya daga cikin su yana cewa law lam naktubi hadisi min 60 wajen ma aqalnahu, in ba mu rubuta hadisi ɗaya ta hanyoyi 60 ba, ba magana mun riƙe hadisi, ba magana hadisi ne wannan, sai mun rawaice shi ta hanya nan, hanya nan, hanya nan, hanya 60, a wata ruwaya 70. To kai ya zo ma ta hanya ɗaya, shikenan ba wata magana, sai ka bi isnadin wani suka ne, wani suka ne, wani suka ne, shikenan suka ce hadisi ya inganta, magana ta wuce. Ta ba haka suke yi ba. Shi yasa su malaman suna faɗa, kafin hadisi ma i zama an sa shi a teburin aiki da shi, sai an kai shi gurin malaman fiɗa. Su malaman fiɗa ba wai ingancin hadisi ba ne, suna da hanyoyi guda huɗu. Kafin hadisi a fara aiki da shi sai an bi shi wannan hanyoyin. Shine abin da Imamu Tilmisani ya kawo a cikin littafinsa. Sannan Imamu wato Abdullahi Gwandu, Allah ya masa rahama, ya waƙe shi: wal aslu fi naqli sihhatu sanad li shari'in min ghairi qadihin warad, wa an yura muttadiha dilala fi hukmihi nan fi bihi ijmala, wa an yakuna mustamir al hukmi ay ghairu mansukhin li ahli al ilmi, wa an yakuna rajihan jami'a ma aradahu li kulli babin rusma. Yace ka'ida kafin hadisi a fara aiki da shi, hanyoyi sai an samu wayannan sharuɗan guda huɗu a kansa. Sharaɗin farko, ya zamanto hadisin nan wato isnadinsa ya inganta, sahihi ne tukunna. To wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma ya zamanto babu ijmali, ma'ana lafazin da aka faɗa baya ɗaukan wani sama da shi. Wannan lafazin da aka ɗauka, ba wani lafazin da aka yi cewa yana iya ɗaukan abu kaza, babu ijmali a cikinsa. Ma'ana sarihin lafazi kenan kai tsaye a cikin magana. Wannan shi sharadi na biyu. Ma'ana in ya zamanto akwai ihtimali, kai ka ɗau abu kaza, ni na ɗau abu kaza, wannan baka da magana a kansa. Ai in an sami ihtimali wa qabil, wato ba dama a ce za a sami a kafa hujja da shi. In dai an ce an sami ihtimali, to ba magana. Wannan yasa a misali idan muka ɗauko kamar ƙabiyar wato ƙuru'i da ake magana, salatu quru da Allah ya faɗa Qur'ani, za mu ga wasu malamai sun ce tsarki ne, wasu sun ce a'a jini ne. To ba dama yanzu tunda mujtahidi ne wancan ya ce jini ne, wannan mujtahidi ne ya ce tsarki ne, ba dama wannan mujtahidin ya warware ijtihadin wannan mujtahidin. Shi yasa kawai sai a ce to mazhaba kaza su a gurin su jini ne, mazhaba kaza a gurin su tsarki ne. Saboda me? Saboda akwai ijmali, ba dama ka lazumta wa al'umma cewa dole sai an ɗauki wannan. To kaga wannan ɓangaren ijmali kenan, sharadi na biyu kenan. Sharadi na uku, wa an yakuna mustamirral hukumi, sai ya zama wannan nassin hukuncin nan nasa zartacce ne, ai gairu mamsuhin, ma'ana gairu mansuhin, ba shafe shi ba. Amma wa li ahli ilmi, ga malamai, malamai suka san nasikh wal mansukh. Saboda ba san nasikh wal mansukh ba, sai ka bar mutane cikin tashin hankali. Misali, za ka iya ganin hadisi ya zo ko aya ta zo, amma akwai abin da ya shafe ta, tunda nassin nan yakan yi a nassinsa, wato akan yi nassi na gaba ɗaya, akan yi nassi na ɓangare daban a ciki. Misali kamar kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur walakin fazuruha, kaga wannan nassi ne, naskhi ne muttasili. Yawwa, yanzu an ga nassin a baya, ga kuma mansu abin da ya shafe shi, yanzu ku ziyarta, magana ta wuce. Misali kamar hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ga gawa an wucewa yakan tashi tsaye. Kaga Wato wannan hadisin ya nuna cewa annabi yana tashi tsaye, wannan ma'ana akwai sunniyar in ka ga gawa an zo wucewa, ko da ba za ka je rakiya ba, to ka tashi tsaye har sai wannan gawar ta wuce sannan ka zauna. To amma wannan hadisin an shafe shi, kuma a cikin Sahih Bukhari ba a kawo hadisin da ya shafe shi ba. Amma in ka koma cikin Sahih Muslim, za ga hadisin da ya kawo cewa annabi da ina tashi, amma daga baya sai dai tashi. Su kaga idan misali mutum bai san annasikh wal mansukh ba, kaga shi ma zai shiga cikin matsala. Sannan hadisin da ya zama to hadisi wato ba mansuhi ba, to wannan shine sharadi na uku. Sannan sharadi na huɗu, wa an yakuna rajihan jami'a ma aradu. Sannan ya zama to yarin jayi duk abin da ya fuskance shi. In an samu akwai mu'arada, wannan hadisin ya ce eh, wannan hadisin ya ce a'a, to sai a duba a ga akwai fuskoki na tarjihi. Idan akwai jam'i zai yiwu, domin dama aljamu aula mai tarjihi, sai a yi jam'in. Misali, a yi amfani da hadisin ta nan, a yi amfani da hadisin ta nan. In kuma ba zai yiwu ba, to sai a rinjayar da wani akan wani. Misali, kamar hadisin da ya zo a cikin Muwatta ta Imam Malik, hadisin Busra ko wanda aka zauna ana tattaunawa tsakanin wato Marwanu dan Hakam. Marwanu dan Hakam malami ne, duk da cewa gashi masarauci kuma malami ne har ila yau. To ana zauna ana tattaunawa tsakaninsa da ɗaya daga cikin fuqaha saba ɗin nan, sai yake cewa ayi muzakara man na abin da yake warware alwala. Sai wannan ya ce a cikin kaza akwai alwala, a cikin kaza alwala ta warware. Sai ce wa fi masu zakari, idan mutum ya shafi zakarinsa alwala ta warware. A'a, Urwatu dan Zubairu sai ce ma alimtu hadha, ni ban san wannan ba. Ka duba mamaki, Marwani yana faɗa wannan magana, Urwa sai ce a'a, ni ban san wannan ba. Sai ce to ai ni ku haddasa ni Busratu, Busratu ta gaya min. Sai kawo isnadin sa har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya ce man masa zakarahu fa yatawadda. To a wannan gurin kaga wannan hadisin ya ƙara fito mana da irin bayanin da muka yi dazu na cewa dan kana malami bai zama to komai ka sani ba. Sadaka idan mas'ala ta zo, ka iya cewa ai abu kaza ban san shi ba, wannan ba matsala ba ne ba. Ko ai ma tambaya ka ce ban sani ba, kamar da aka da Imam Malikun kansa, an zo mata tambaya daga guri mai nisa, aka zo aka zauna, aka ce masa Maliku, ga mutane sun biya kuɗi sun bani wato guzuri na sun bani tambayoyi na zo ne ma kan abu kaza abu kaza. Maliku ce ban sani ba. Ishe yanzu kai ne Maliku imamu duniya, yanzu na koma in ce masa, sai ka ce masa Maliku bai sani ba, sai me? Wannan rashin ban sanin ba shine kuma wannan abin da ya haifar wa Imam Maliku